Wannan bidiyo ina magana da manyan-manyan traders ɗinmu ne. Ina roƙonku da ku rinƙa yin adalci wani lokaci. Dalili shine, kowa dai mun san cewa kafin ku iya sai da kuka bayar da kuɗi aka koya muku. Amma abu mai muhimmanci a nan shine, a yadda muke tahe yanzu, fi sabilillah, idan aka ce wani ya bada wasu maƙudan kuɗi domin a koya mai ko a rinƙa baya signal, za a samu matsala. Dalili shine wani baya da wannan kuɗaɗen da kuke tambaya a baku. Idan aka ce za a koya ma crypto, gaskiya ko nawa ka bada baka biya ba. Amma duba da yanayi da ake ciki na bull run yanzu, kamata ya kuma ku taimaka ku sassauta yadda mutane za su iya su samu su shiga. Alal aƙalla ko kyauta kuka ce za ku rinƙa ba da signal, misali ko sau ɗaya ne a sati, yan uwa da yawa za su amfana. Wani capital ɗin da yake nufin ya rinƙa yin investing da ita, to ita zai ɗauka ya baku. Idan ya baku kuma, daga nan ya shiga wani hali yanda ba yadda ya iya. To da wannan da ina roƙon ku ku duba ku taimaka yan uwa, kuma ku yi sharing wannan bidiyo, maybe ya isa gare su, ta yi su waiwayo, su taimaka muku. Mu dai alhamdulillah, iyaye da na ɗaya iya dai ina shigowa ɗan yi placing order ta, ina ɗan samun profit ina kamar yadda kuke gani. Gashi na placing order yanzu, na yi placing ɗinta kuma alhamdulillah ina ga ya fara bada abu mai tsoka. To da Allah, musamman masu bada coins na holding token inda kuke bayarwa, ku rinƙa ba mutane dan yan uwa su amfana. Bull run ce, idan suka amfana da ita, kaga jibi idan ta wuce, cikin wannan kuɗaɗen, cikin wannan kuɗin za su iya su dawo su sai courses, su sai komi a gurin ku. Ina fatan ban ɓata muku rai ba. Na gode, na gode. Kun gani, alhamdulillahi, muna samun profit, masha Allah. To ina godiya yan uwa, na gode. Ai sharing wannan bidiyo dan ya isa ga manyan.